Samu 'ya'yan talakawa ne. Gwamnati ta zo, kowa ya presenting certificate nashi na participation, ko a ɗauki kayan jari da yake buƙata ya je buɗe kayan sana'a. Yadda ake yau, ka duba America, duk duniya ba wanda ya kai ta bashi, amma ta sake ɗaukan bashin kuɗi tiriliyon 2 don ta raba wa irin wayannan yara masu ƙananan sana'o'i kuɗi don su samu yadda za su samu walwala, su biya haya, su kar su shiga sata, su samu su biya haya, su ci abinci, sannan su farfado da ƙananan masana'antarsu. Inda aka ci gaba ma kenan. Ya za ka ce wai mu za ka ɗauki namu ka zubar kan titi, ka ce kuma zauna lafiya a ƙasa? Wannan ba daidai ba ne. So abin da ya sa gwamnoni ba su son yi wa talaka wannan tallafi, don kuɗi in ka ɗauki 2 billion ka sa a empowerment, in kana neman cin hanci ta miliyan 50 a ciki ba za ka samu ba. Don to za a ba mutum 30,000, za a cire wa gwamna 5,000 a ciki ne, ko za a cire wa kwamishina kuɗi ne, ko za a cire nawa za a cire a ciki a ce za a ba waye? Ba zai ciru ba. Amma in kana son samun alheri, in mutane biyu uku sun zauna sun ba da kwangila na biliyan 10, in sun ce suna son biliyan 3 a ciki ko 5 ma a ciki, ɗan kwangila aka samu ɗan rikici ko nawa zai bayar? Sai dai ba nema ba, amma an nema ɗan kwangila zai bayar. Kasan nan ba ɗan kwangilan da za a ce ba da hanci don ya samu abu ya ce zai bayar ba, inda ya san ya bayar zai samu. Amma in kai empowerment, ina za ka karɓi cin hanci, wurin wa? To shi yasa ba a son aikin wannan aiki mai muhimmanci, tallafi ga rayuwar 'yan adam, don ba za a samu daman yin almundana da kuɗin ba. Shi yasa irin kuɗaɗen pension zaka ji ana bin 27 billion, gwamnati ba za ta je ta nemo bashin 20 billion. Kana ji kamar da ta ɗauki ne bashin 20, ya nemo bashin 20 billion ɗin a zo a clearing pension na mutanen nan gabaki ɗaya su samu walwala. Laifi ne? Ba dai bashin ɗin Disamba Adamawa State za ta biya ba? To ba mai yin wannan. In aka ɗauki 20 billion nan bashi aka zo aka biya pensioner nan, ba za a iya samun cin hanci miliyan 200 a ciki ba. Don haka ba za a shiga ba.
Wato idan na fahimce ka, duk wani bashi da aka karɓa akwai wani cin hanci da ake samu a ciki kenan.
Wannan in kaga gwamnati sun karɓi bashi, sun je sun shiga suna ba da wasu irin kwangiloli kwangila nan ba tare da siyan magani a kai asibiti ba, ba tare da yi wa mutane tallafi a fidda su talauci ba, don sun san gefen nan babu alheri, wancan suna iya samun alheri. Don a nan ko sun nema ba za su samu ba, amma a can sun nema za su samu. Don haka shi yasa za a kai wurin, don in akwai buƙatar neman, in sun nema sun san za su samu. To me yasa za a rinka ɗaukan kuɗi kawai a rinka kaiwa inda mutane za su iya yin almundana ko cin hanci ko rashawa? Ko da ana yi, a raba mana. In ka karɓi bashin biliyon 20, ɗauki biliyon 10 ka sa a kwalta da lambatu da menene menene ɗin da sayan motocin, babu laifi. Ka ɗauki biliyon 10, eh? Kamar da na gaya ma, ka sa a kan tallafi a kan jama'a mai 60,000, mai 20,000, mai 10,000, mai 100,000, mutane su samu walwala. Da aka ce ana son a yi gine-gine, ko baka gane ba, ko a sa lantarki, ko a yi hanyoyi da sauransu, ai ana faɗa bai jima ba aka je majalisa aka nemi bashi, suka nemi dalilin karɓar bashi. Majalisa kuma bata ɓata lokaci ba ta bayar, banki bata ɓata lokaci ba ta bayar. Gashi ana aikin ayyukan hanyoyin, ko ba haka ba? To yanzu kan gwamna ya rubuta ya ce yana neman bashin biliyon 10 na wannan tallafi din, in ya kai majalisa ba za su sa hannu ba ne? Ko in sun sa hannu ya kai banki ba za a bashi kuɗin ba? Za a bashi wannan daga yanzu zuwa ranar Juma'a zai samu wannan kuɗin. Yau ɗin nan in ya rubuta cikin dare nan, da safe majalisa kamun gobe da jibi da yamma za su zanta ba masa hannu su ce sun yadda je karɓa. Yana kaiwa banki kamun ranar Juma'a za a bashi kuɗi ne ya zo ya yi abin da yake faɗan. To tunda an kana jin labari a jarida, labari ne ana ba wa talaka tsammani don kar ya cire tsammani. Ka fahimce ni? Sai ka sa a kuɗaita maka abu. Don haka a kar ka ɗauki rigima ko wani abu fa, gwamna zai raba kuɗi kwanan nan, gwamna zai raba kuɗi kwanan nan, har a gama gwamnati baka ga koko ba.